Masu magana sun yi gaskiya da suke cewa alkhairi danƙo ne. Duk mutumin da ya tsaya haikan wajen amfanar da al'umma, to fa wannan mutumin zai zama abin so, abin ƙauna a wajen mutane. Duk da yake ba zai kuɓuta daga cin saɓular wasu 'yan tsirari daga cikin mutane ba, ko dai wasu mutane waɗanda suke maƙiya ne, ko kuma wasu mutane waɗanda suka yi masa kuskuren fahimta. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a wannan duniyar. Ya cika duniya da alkhairi, amma kuma wasu sun yi adawa da shi saboda ba su fahimci waye shi ba. Amma bayan sun gano shi ɗin mutum ne na gari, mai gyara ne, shi ne mafi kyawun halaye a cikin mutane, sai suka dawo suka hau sahun gaba wajen ƙaunarsa da ba shi kariya. Ko za ku iya tuna cewa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana cikin masu adawa da manzon Allah da farko? Bayan Allah ya haskaka zuciyarsa, sai ya zama shine a sahun gaba wajen ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya. Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya ɗaya ne daga cikin malamai zarata wanda suka tsaya haikan wajen karantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa, nasiha da jan kunne, tattaunawa akan matsalolin tarbiyya. Duk da yake ba wannan ne sirrin ba, sirrin yana cikin wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa idan Allah ya so bawa, sai ya kira mala'ika Jibrilu ya ce, "Ina son wani, kai ma ka so shi." Sai Jibrilu ya so wannan bawa. Sannan Allah ya sa mala'ika Jibril ya shelanta wa mala'iku cewa Allah yana son wane, sai gaba ɗaya mala'ikun sammai su so wannan bawa. Daga nan sai a sanya mashi karɓuwa a zukatan bayi a ban ƙasa. To amma hakan ba zai hana ya riƙa samun tasgaro da cin saɓular, kamar yadda na ambata, ko dai wasu maƙiya gaskiya ko kuma wasu mutane masoya gaskiya ne da suke faɗa da shi a zaton su ya kaucewa gaskiya. Daga ranar zarar sun gano cewa wannan mutumin yana kira ne zuwa ga gaskiya, za su dawo su zama a sahun gaba wajen ba shi kariya da ƙaunarsa. Haka sha'anin Dr. Abdullah Uthman Gadon Ƙaya ya kasance a yanzu yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi fice, suka shige gaba, suka ciro tuta, suke da ƙasabus sabqi wajen isar da saƙo tare da karantarwa da ilmantarwa. Iyaye mata za su yi farin ciki, kuma za su yi dariya, kuma za su yi murna, za su yi jinjina ga Dr. Abdullah Uthman Gadon Ƙaya idan suka ji wannan wa'azin da ya yi akan muhimmancin yi wa uwa biyayya. Akwai wasu irin 'ya'ya kangararru waɗanda suke wulaƙanta iyayensu mata. Za ka ga ɗa yana magana yana tura wa babarsa, mahaifiyarsa baki, yana zumburo mata baki, yana gunguni. Duk fa dan ta haife shi, ta goya shi, ta wanke masa kashi da fitsari, ta alkinta shi har ya girma. Wa ma naqamu minhum illa an aghnahum Allahu wa rasuluhu. Haka ɗan adam yake da butulci, ko kuma in ce wasu daga cikin banu Adama. Duk kuwa mutumin da yawa iyayensa butulci, babu wanda ba zai butulcewa ba a cikin wannan duniyar. A cikin wani wa'azi mai gajeren zango, Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya ya tattauna akan wannan batu. Ina samari da 'yan mata, ina wanda iyayensa suke raye, sawa'un yaro ne ko kuwa babban mutum ne. Ka zo ka saurari wannan wa'azin domin da kai ake. Ka karkatar da kunnenka ka saurara, kuma ka buɗe zuciyarka, domin kuwa saƙo ne mai tsada.
Ke baki san aiki da yake damun mutane ba. Hajiya, Allah ya dora mana nauyi. Hajiya, ba da lokaci. Hajiya, ba kya bani uzuri. Hajiya, kaza kaza kaza. Hajiya, to menene tunda na san lafiyar ki kalau? Hajiya, ki rinsa kaza ne. Hajiya, kaza kaza. Tace baba, so nake in ganka baba. Wallahi yana da lokacin mutane amma bai da lokacin uwarsa. Ina gaya muku anan saboda nan Abuja ba rikici, kowa ya zo ne. Akwai waɗanda suna kuskure su zo su shimfiɗa duniya, su gina gidaje, su auri jajayen mata, su samu kuɗi, suna cikin mulki, suna cikin kaza. Akwai iyayensu a ƙauye sun manta da su. Wani sai ce saboda insecurity, insecurity, ba security, ba security, ba zan je ba, ba security, ba security. Alhaji, ka biya mata kuɗin jirgi a kawo ta ita inda kake da security. Ka biya mata kuɗin jirgi a ɗauko ta a kawo ta, tsohuwarka ne. Ka zauna da ita, ka je ka ci abinci da ita, abin da kuke ci mai daɗi ka ciyar da ita, wurin zaman da kuke zama mai daɗi ka ciyar da ita. Ko da ba za ta dawo nan ta zauna ba, a je ta ce sati sai ta murmure. Kai mata ɗinki, kai mata arziki, ka bata abin hannu, ka ce ki je ki taimaki yan uwanki da dangi, ka sa a raka ta tunda akwai insecurity. Ita ai ta yi laifi tunda ta haife ka a lokacin insecurity. Yes. Malam, mutane da yawa suna kuka, ‘ya'yansu Allah ya ba su dama ya taimake su, amma sun manta da su. I'm very sorry fa, ku yi haƙuri. Haka wa'azi ya gada. Wallahi tallahi yana cikin butulci. Mutum ya zo Allah ya rufa masa asiri saboda ya samu wata dama, yana zaune a wannan garin, yana gani yana cikin ni'ima.
Ya manta da iyayensa. Kaga wannan wutar da kake gani da kyalkyali da wannan titin, zaka gane kuran karar da aka ce ka mutu an binne ka a kabari, na rantse sai ka manta ka rayu a wani gari wai Abuja. Wallahi tallahi, duk da suka binne ka a kabari, a lokacin zaka gane cewa lalle shayi ruwa ne. Ku tuna da iyayenku, ku rinka ba su. Na kawo misalin kyauta, na fara da iyaye saboda iyayenmu suna da haƙƙi akan mu. Wallahi wallahi nakan zauna na yi tunani na ce, kaf, ina ma da Allah ya bani babana yanzu yana nan, ina ma da mahaifiyata tana nan raye yanzu, in je in tambaye ta me zan iya yi mata in mata. Wallahi ba za ku taɓa sanin muhimmancin iyaye ba sai in naku sun mutu. Malam, iyaye wurin samun aljanna ne malam. Ba abu mai daɗi irin ka yi wa mahaifiyarka abu kaɗan ta cika ka da addu'a, ta ce, ɗana, Allah yi maka albarka. Malam, uwa fa in kai mata atamfa fa zuwa take tana bin kannanta da yan uwanta ce, wane ne ya aiko min? Wallahi ba da uba akwai har yanzu ina ganin mutunci da kima, ina jin daɗi. Wani ƙanin mahaifina, na ɗauki rigata, wata rigata mai kyau, na ɗauka na bashi, sai da ya fashe da kuka, ya ce, yanzu wani kai ka kawo min wannan? Na ce ƙwarai. Sallah ta zo na ɗinka masa, na kai masa. Ga 'ya'yansa amma su ba su yi masa. Sai ya ce, wane ne ɗana? Ni ya ce, wane ne ɗana? Ka san malam, duk da zai fita wani taro ko ɗaurin aure ko wani abu da sauran mutunci, sai zuba wannan babbar rigar. In ya je zauna, duk abokan sai ya ce, wane ne ya aiko min ita? Wallahi wane ne ya bani ita? Wallahi wane ne ya min ita? Ka duba malam, ashe suna so a musu. Amma mu muna zaune a nan mun samu dama mu manta da abokanan iyayenmu da iyayenmu da baffanninmu da kakanninmu da iyayenmu mata da waye sauransu. Malam, akwai wanda uwarsa ba ta iya zuwa unguwa saboda ba ta da zanin da za ta daura ta je cikin unguwa, ba ta da shi, wallahi tallahi. Kuma yana da fan taɓa sama, yana da miliyoyin kuɗi. Bukhul, rowa. Manzo Allah ya ce, ittaqu shuhha, ku ji tsoron rowa. Rowa Allah ya halakar da al'umma guda. Wani kuma za ka gani ba zai ba wa iyayensa ba, ba zai ba wa danginsa ba, amma kuma matarsa ita take murkusarsa, a dole dole take ci sai yadda ta yi, ita take da komai, remote control din. Rauni ya gama samun ka alaji. Wani baya iya yin kyauta wa iyayensa ko ƴan uwansa sai matarsa ta ba shi dama. Rauni ya gama rungumar ka alaji, ka zama ba cikakken mutum ba, saboda ba za ma a barka dama, a baka dama kai aikin Allah da zaka taimaki wanda ya sababin zuwanka duniya ba. In taƙaice muku zance akan wannan, akwai wallahi waɗanda in iyayensa suna buƙatar taimako sai sun kama kafa da matarsa. Wallahi tallahi sai a ce ku yi wa hajiya magana ta yi masa, sai a je a sami matarsa a ce, hajiya, ki gaya masa muna buƙatar kaza, muna son kaza, muna son kaza. Suna nan barkate. To haka Allah yake lamarinsa, in baka bi shi ba sai ya sa wani ƙarami, ya sa dole ka bi ƙarami. Tun da ka ƙi ka bi Allah, ka ƙi ka bi uwar da ta haife ka da babanka, to zai kuma sarrafa maka wani ƙarami da bai kai ya kawo shi zai sarrafa.
To Allah ya saka wa dakta da alkhairi. Babu shakka haƙƙin uwa yana da girma. Haƙƙin iyaye ba ƙarami ba ne. Kuma duk ɗan da ya sake ya kangarewa iyayensa, sai iyayensa suka yi masa baki, to wannan bakin zai kama shi dandana. Shi yasa masu hankali suke ƙoƙari su kyautata wa iyayensu don iyayensu su yi musu fata na gari. Suna kiyayar duk abin da zai bayi ga iyayensu su faɗi mugun abu a kansu. Wani labari da ya shahara, wani saurayi da ke zuwa Legas neman kuɗi. Idan ya je ya samo kuɗi, yakan saya wa mahaifiyarsa atamfa, sannan kuma yakan saya wa kishiyar uwarsa atamfa. A bisa ɗabi'ar mata, sukan ji ƙaiƙayi a ransu ɗansu ya daidaita su da wani a wajen kyauta, duk da yake ba laifi ba ne. Musamman idan ɗa ya haɗa matan ubansa da mahaifiyarsa da abokiyar zamar mahaifiyarsa ya musu abu iri ɗaya, bai laifi ba, kasancewar duka su biyun iyayensa ne. To amma kuma da yawa iyaye mata sukan ji kishi akan wannan. A wani lokacin ma hatta ubansa sukan ji ƙaiƙayin ya daidaita shi da su. To hakan ce ta sa wannan uwa ta ce da ɗanta ya daina daidaita ta da abokiyar zamanta. Sai dai ɗan yake ganin babu komai, ya ci gaba da daidaitawa. Wata rana da ta fusata sai ta yi masa mugun baki bisa jahilci da ƙauyanci, take cewa, Allah ya sa mota ta zama ajalinka. Wannan jahilci da girma yake. Tir da irin wannan ƙauyancin. Wannan shine ƙarshen rashin sanin ciwon kai. Ire-iren irin waɗannan iyaye waɗanda suke masu ƙarancin ilimi, dole ne sai an lallaɓa su, sai an bi su a hankali. Haka wannan uwa ta yi wa ɗanta mugun baki, ai kuwa Jim kaɗan da yin wannan bakin, Allah Ubangiji ya ƙaddara ajalinsa sakamakon wani mummunan haɗarin mota. Kaga bakin uwa shine ya faɗa masa, domin kuwa bakin uwa yana da tasiri. Da haka ‘ya'ya, muna amfani da wannan damar wajen kiran ku, ku gaggauta kyautata alaƙar ku da iyayenku. A hirɗinku ku kiyaye yin duk abin da iyayenku za su ce Allah wadai, domin kuwa in suka faɗa, tsinuwa tana iya bibiyar ku. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya azarta mu da kyautatawa iyayenmu, ya sa mu rabu da su lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.